Sakina, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Ya washe baki, amma na gode. Wato shi ya sa na ga kun yi jajir abinku, ashe kuna bakin teku. Ya ce, hutu ba ƙarya ba ne Ayuba, ga kuma lafiyayyar bebi na, nake gaya ma. Ya yi shiru yana kallonsa. Fuskarsa gaba ɗaya ta bayyana babu abin da bai faru ba. Ya numfasa, duk jikinsa ya mutu ya ce, ba ka ji ɗan Liti? Me na yi ma tukunna? Ko ka ji surutu ne a gari? Ya gyara zama ya ce, ba a tonawa ɗan Liti. Abin da nake son ka da shi, ku sasanta ka aure ta kawai. Ka ba masu surutu kunya, domin sun ce ba aurenta za ka yi ba, ta saki reshe ne ta kama ganye. Ya shafa haɓarsa ya ce, ko? To ai ba su yi ƙarya ba. Shagali kuma ba su ga komai ba. Daga nan ma sai illa ma sha Allah. Ba za mu daina ba. Ya kaɗa kai ya ce, me nawa a ciki? Idan ka huta ko zuwa gobe ma yi lissafi. Ya ce, ina fatan akwai kuɗi sosai, don wanda na tafi da su na ci ubansu. Ya amsa, cinikina ba laifi. Sati 2 ma da suka wuce na je Kano na ƙaro kaya, da cinikin ya fi haka. Da kyau mutumina, shi ya sa nake son ka wallahi. Ya yi ‘yar dariya yana ɗaga kayan da aka kawo masa. Ni kuma ina son ka da natsuwa, amma ba ka ji. Ya miƙe ya nufi ɗaki yana cewa, kai ka fiye surutu, bari in ba ka wuri. Ya shige ɗakin ya bar Ayuba da kallonsa. Ya kaɗa kai ya ce a ransa, Allah ka shirye mu. Shi kuwa ɗan Liti, komawa ya yi ya hana Mama barcin. Ƙarfe 10 ta ɗan gota, Ɗan Liti ya umarci Mama da ta koma gidan iyayenta, su san ta dawo, don su san matakin ƙarshe da zai ɗauka. Wataƙila hakan su ta cimma ruwa, wato su amince da aurensu. Cewar shi madugu uban tafiyar. Ya haɗo mata kayanta tab da ƙatuwar jaka, tana zaune tana kallonsa, kafin ta ce, gaskiya ba zan ɗauki jakar nan ba. Kaya guda uku kawai zan ɗauka cikin kit, in tafi da su. Ido waje ya tambaya, saboda me? Ka sani ko su koro ni? Ka bari tukunna mu gani. Idan suka ƙyale ni, sai in dawo in kwashe sauran. Idan ba su ƙyale ba fa, sai na dawo nan ka yanke hukunci duk yanda za ka yanke. Ya zura mata ido. Ai iyayenki na san ba su ƙi karɓar ki ba. Hasali ma ai laifinsu ne. Na tabbata yanzu sun gane kuskurensu. Dole su lallaɓa ki. Ta doki kafaɗarsa tana dariya. Har ma ka san dole su lallaɓa ni. Kai dai ka yi fatan su amince da aurenmu. Ya ce shi kenan, yanzu ki ɗauki abin da za ki ɗauka na raka ki. Dare na ƙara yi. Ta buɗe kit ta zuba kaya kala uku. Ya sa hannu ya ɗauko wata 'yar ƙaramar doguwar riga ya ce, ba za ki ɗauki wannan rigar ba? Ta ce, wannan shegiyar rigar? Shegiya? Lallai ba ki san yadda take miki kyau ba ne. A'a, ka daina, ka bar ta a nan kawai. Sanin kanka ne, su Abba ba za su bar ni na sanya ta ba cikin gidansu. An wuce wurin, ki bar ta, kya sa a gidana. Ta yada kai kan kafaɗarsa ta ce, ashe ka gane. Ya tsinkare ta, ta miƙe zumbur. Ban fa so ɗan Liti, ban so. Ta figi git ɗinta, ta yi waje baki a ture. Ya kwaso mata gyale da takalmi ya biyo ta yana faɗin, sorry 'yar bebi na. Ta ja ta tsaya tana hararsa. Ya yafa mata gyalen, ya aje takalmin gabanta, ya jawo ƙafafuwanta. Sa abinki mu tafi. Ta zura ƙafar ta ce wa Ayuba, sai da safe. Yaƙe ya yi ya amsa, Allah ya kai mu. Suka fice, Ɗan Liti na cewa, har kin tabbatar da zamanki a gidan ne kike ce masa sai da safe? Ta ce gane min hanya wai, makaho ya so gulma. Ya ci gaba da dariya, suna tafe suna hira. Gab da gidan, ya tsaya suka yi sallama. Idan kuma ya ganta ta dawo, shi kenan. Ya koma, ita kuma ta ci gaba da tafiya, hankalinta kwance yake. Don ba ta saka komai ba, illa idan sun koro ta, ta koma inda ta fito. Daga bisani ma wata dabara ta faɗo mata. Tana dosowa ƙofar gidan, ta hangi kamar ana hada-hadar jama'a, duk da dare ya fara yi. Kana iya ganewa ana sha'ani a gidan.
Ba ta yi wa kowa magana ba, a haka su ma babu wanda ya shaida ta, sai da ta shige zauren ƙarshe ta aje kit ɗinta. Ta zauna a kai ta haɗa kai da gwiwa ta ƙirƙiro kukan dole, ta shiga yinsa har da shashsheƙa. Sannan hankulan masu wucewa ya fara zuwa gunta kuma. Ya Ali shi ne mutum na farko da ya fara dosarta da tambaya. Wai wace ce zaune? Gida kike son komawa? A zatonsa cikin 'yan kawo amare ne. Ya yi ɗan murmushi don ta ba shi dariya. Da girmanki da komai kike ƙauyanci? Don Allah tashi ki koma cikin gida tun kafin yara su fara yi miki dariya. Ko an yi miki wani abin ne? Daga ji ta gane mai magana, shi ya sa ta ɗago sosai ta dube shi. Kawai ba tare da ta yi magana ba. Gabansa ya tsinke ya faɗi. Zuciyarsa ke ambaton sunan Mama, sannan ta tsugunna gabanta ya furta a hankali, "Mama." Hawayenta suka ƙara tsinkewa. Ta sadda kai tana gogewa da bayan hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya waiwaiga babu mai kallonsa. Ya yi sauri ya ja mayafinta ya rufe fuskarta. Ya ce, "Taso mu je, kar ki bari kowa ya ganki." Ya ja hannunta suka silale ɗakin su Ɗanlami. Babu kowa cikinsa, duk suna can wajen fatin da suke yi da abokansa. Ya zaunar da ita gefen gado ya tsugunna. Ya ce, "Yaushe kika dawo, Mama?" Baki na rawa ta amsa, "Yanzun." Idanuwansa suka kawo ƙwalla a raunane. Ya ce, "Abin da kika yi kin kyauta kenan, Mama? Da mutuncinki da komai. Iyayenmu masu girma da daraja a gurin jama'a. Kika tozarta su? Haba Mama, kamar baki samu tarbiyya ba." Ta goge ƙwalla ta ce, "Ba haka ba ne. Ya Ali, me yasa za ku rinƙa ganin laifina ni kaɗai? Na ce ga wanda nake so, ba sai a bani shi ba? Ina ruwan kowa da rashin asalinsa? Ai dai ba daga sama ya faɗo ba, da uwarsa da ubansa." Ya ce, "Maganar banza ce wannan, Mama, don na tabbata Ɗan Liti bai fi miki iyayenki ba. Kin kuwa san halin da Umma ke ciki tun ranar da kika sa ƙafa kika bar gidan nan? Kin ɗaure min kai, ban taɓa zaton za ki aikata irin wannan mummunan aikin ba." Ta ce, Hakan kaɗai zai zame min mafita, kuma a kan bakana na dawo, ko Ɗan Liti ko su rasa ni baki ɗaya. Ya zura mata ido yana kaɗa kai. Afuwa ya kamata ki nema ku sulhunta da iyayenki, su sa miki albarka, ko kin ga rayuwa mai kyau da amfani nan gaba. Saboda haka, ki zauna a nan ki jira ni, zan shiga wajensu in kwantar musu da hankali tukunna. Gaskiya ba na so a yi miki taratsi cikin jama'a, kuma gidan cike yake da baƙi. Baƙi? Me ake yi a gidan? Ya amsa, "Bikina ake yi da na Sa'id." Kana nufin kun yi aure? To ya zan yi, tun da kin ƙi ni, Mama? A kan dole na yi auren nan. Su Baba sun matsa min. Ina muku murna, ni ma Allah ya sa ni a danshinku. Ya zura mata ido gwanin ban tausayi. Ya ce, "Na san ba za ki ji komai a ranki ba, tunda ba so na kike ba. Amma ni har kwanan gobe, ina son ki. Shi ya sa abin da ke faruwa da ke ya zame min ciwo cikin raina. Ki yi wa girman Allah, Mama, ki sanya tunani ki dawo sak yadda kowa ya san ki. Kar ka damu da ni, Ya Ali. Ko da yaushe ina gaya ma, kai ɗan uwana ne. Ƙaunarmu ta jini ce mai asali. Kwanciyar hankalina kuwa Ɗan Liti ya zama mijina. Ina fatan iyayen Al'amin sun yi zuciya sun fasa. Ko baka ji komai a kai ba?" Ya zuba mata ido yana mamakinta. Ya jima bai amsa ba, kafin ya ce, "Al'amin ya koma Rasha da ciwon zuciya, Mama." Ta katse shi, ido rufe ta dafa ƙirji. Ta ce, "Na gode Allah, har na ji sanyi cikin raina." Ya kaɗa kai yana kallon ta ya ce, "Ba ki masa adalci ba, ba ki tsoron amanarsa ta ci ki? A kan me? Ba fa dole ba ne na aure shi. Ina son kowa ya gane wannan. Kawai ka je ka gaya musu na dawo ɗin, ka ji me za su ce." Ya ce, "Ni ne na yi niyyar yin hakan, ba sai kin ba ni umarni ba. Yi haƙuri, Yaya." Bai tanka ba, ya tashi ya fita. Ta bi bayansa da kallo tana faɗi cikin ranta, "Je ka dawo, duk na ƙosa in san babin da nake." Cikin ɗakin ya yi sallama. Abba ya amsa masa yana ƙoƙarin haɗa wa Umma shayi.
Ta samu ta ɗan sha. Ya aka yi Ali? Ya zauna gefe kusa da shi ya ce, "Babu komai Abba, wata alfarma na zo nema wajenku." Hankalin Abba ya dawo gare shi ya ce, "Ina jin ka, Allah ya sa ba ta fi ƙarfina ba." Ya kaɗa kai ya amsa, "Ba ta fi ba Abba, duk mai laifi idan ya nemi afuwa, me ya kamata a yi masa?" Ya dube shi da kyau da mamaki ya ce, "A yi masa afuwar, domin Allah yana son masu yafiya ga bayinsa. Su kuma masu laifin su yi alƙawarin ba za su sake komawa ga wancan laifin ba. Laifin me ka yi?" Ya amsa, "Laifi mai girma ne Abba. A misali Mama ta dawo ta nemi gafara. Abba, za ka karɓi tubanta?" Ba Abba kaɗai ba, har da Umma da ke kwance ta zubo masa ido. Abba ya jima kafin ya numfasa ya ce, "Ban san dalilin da ya sa ka min wannan tambayar ba, amma ina so ka sani, Mama ta aikata laifi mafi muni a shafin tarihin gidan nan. Da mu karɓe ta da kar mu karɓe ta, baƙin fentin da ta shafa mana yana nan ba zai goge ba. Ina so ka sani Ali, zai yi wuya a faɗin garin nan Mama ta samu wani mijin, face ƙaton da ya ɗauke ta ya ɓoye wani wuri tsawon watanni 3. Abu na ƙarshe da nake so ka sani shi ne, bai kai kaɗai ka roƙe ni ba, Al'amin ma ya roƙar mata gafara, kuma na yi masa tare da alƙawarin ba zan ƙi karɓar ta ba. Saboda haka, ka kwantar da hankalinka. Muddin Mama ta dawo gidan nan, ba zan ce ta koma ba. Haka zalika, idan ba ta sauya ra'ayinta ba, ba zan ce mata a'a ba. Allah na kallo, na yi ƙoƙarina don nuna mata hanyar ƙwarai da samun abokin zama na kirki mai kyan asali. Ko duniya ta zage ni, alhakina suka ɗauka, kuma za mu yi shari'a da su gobe ƙiyama." Kawai ji ya yi ƙwalla na zubo masa saboda tausayin Abba, ya sa hannu ya goge. Abba ya riga shi sake magana. "Ka daina kuka Ali, ƙaddara ce. Tashin hankali na ɗaya mahaifiyarta da ta kasa samun natsuwa. Ina jin tsoron kar ciwon zuciya ya kama ta, kamar yadda likitocin da ke duba ta suke gargaɗinta kullum. Dalilin da ya sa kenan nake fatan Allah ya sa Mama ta dawo. Wataƙila ya zama waraka ga mahaifiyarta. Na tabbata hankalinta zai fi kwanciya idan tana ganinta, ko da a ɗakin auren Ɗanliti ne." Ya Ali ya gyara zama ya ce, "Gaskiya ne Abba, kuma na ji daɗin bayananka. Saboda haka ina mai farin cikin shaida muku cewar Mama na nan ta dawo." Abba ya zura masa ido. Umma kuwa cicciɓawa ta yi ta tashi zaune. "Ban fahimce ka ba Ali," in ji Abba. Ya ce, "Mama na nan a cikin gidan nan. Idan kun ban izini, zan shigo da ita ta roƙi gafararku." Suka dubi juna shi da Umma baki sake. Tuni hawaye suka tsinke mata. Tana kaɗa kai tare da salatin Manzon Allah. Abba ya dube shi ya ce, "Je ka shigo da ita Ali." Har ya miƙe ya sake komawa ya zauna. Ya ce, "Abba, ina fatan ba za ku ɗaga mata murya ba. Ka san gidan nan cike yake da baƙi." Ya ce, "Insha Allahu ba zan ɗaga mata ba." Ya ce, "Na gode Abba." Ya miƙe ya wuce. Abba ya bi shi da kallo. Sannan ya dubi Umma. "Ashe haka Ali ke da hankali? Na yi kuskuren hana masa auren Mama tun farko." Umma ta goge hawaye ta ce, "Haƙiƙa Mama ta yi asarar masoya biyu. Haka Allah ya so, ba mu da abin yi, sai dai mu yi masa godiya." Abba ya sauke numfashi suka yi zugum suna sauraron ta yadda Mama za ta bayyana gare su. Jimawa kaɗan suka tsinkayi muryar Ya Ali yana faɗin, "Ki shigo mana, na gaya miki komai ya wuce, ki shigo kawai." Maƙe-maƙen munafurci take yi, ba wai ainihin tsoro ba ne cikin ranta. Da su Abba za su yi kuskuren cewa ta juya, fes za ta juya babu waiwaye. Suka yi sallama ɗakin. Ya Ali na ɗauke da kit ɗinta. Ta toge bakin ƙofa, ya sa hannu ya janyo ta har gaban su Abba da ke sake da baki suna kallon abin al'ajabi. "Ga ta Abba, Umma ga Mama, ku mance da abin da ya faru, ku amince da zaɓinta."
To masu sauraro.